Kuma ana ba da yawwa, to kaga na manta da ana ba da zakatul fitri min galibi quti ahlil baladi, mafi yawan abincin da aka fi ci a gari shi za a bayar. Kamar can kaga a hadisan duk ma ban farfaɗe, manzo Allah ya faɗa cewar wato sha'ir, zabib, wato ainihin attamr, al-aqiq, al-kaza da sauransu. To kaga da kuma alƙamhu da ainihin hinda da sauransu, da kuma an faɗa namu ɗin su duhunu, gero da urzu, shinkafa da ainihin zurra, dawa, duka almuqtat dai, duk abin da za a ka ɗauke shi a matsayin abinci. Kaga su yanzu can sun ɗauki kamar dabino ɗin da cikui da sauransu abinci ne. To amma mu a nan ba abinci ba ne. Duk abin da zai zama mu an ci a rayu kamar gero, shinkafa, dawa, alkama da sauransu abinci ne. Kuma da yawan mutane masu ana tambaya ce to wai a iya fitar da zakatul fitri da taliya ko makaroni? Kaga a nan ai mun ɗauki taliya kusan abinci ne. Wani sai ya jollof ɗinsa ta taliya kawai ya ci ya zamansa kawai shikenan ba. Saboda haka amma kamar na taɓa jin ko shekara 2 ko 3 nan halifa ce tufa sai ka kareraya ta ta cika ci mudin nabi. Yawwa, to saboda haka zai zama cewar galibi abin da aka fi ci dai a gari, wanda aka ɗauke shi a matsayin abinci a ci a rayu ya riƙe ma'ida, to shi za a fitar. Saboda haka yanzu kaga ko a fitar da alkama ko wake ko shinkafa ko dawa ko kaza mu a nan, amma dai baka ba mutum cikui ko dabino ba a nan, mu kaga ba abinci ba ne, ba zai ba. Saboda haka sai abin da aka ɗauke shi a matsayin abinci shi za a bayar. Kuma ana ba da mudun nabi 4 ga kowane mutum, kowane wato rai mudun nabin na mudun nabi, wanda ba rawacin ne Malam Kabir ya zo da mudun ya ɗaga shi a nan kowa ya gan shi mudun nabi. To wanda guda 4 cikinsa kowane rai shi za a bayar, kowane mutum mudun nabi 4 shine abin da za a bayar. Insha Allah, Allah ya karɓi ibadunmu, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka Maulana Sheikh Ahmad Tijani bin Usman da alkhairi. An kafa kaman kwana 2 ko 3 kan sallah duk zan faɗa, wasu ma 2 ko har 3 ma. Wanda 3. Kwana 2, 1, 2 kafin sallah, kaman gobe. To haka ne, gobe, daga gobe abin da ya gaba, amma dai lallai a bayar kafin a fita idi, kafin a fita sallar idi. Allah tabaraka ta'ala ya karɓa, Allah ya saka mana mu shawo da jan Usman da alkhairi. An kafa alkhairi kuma gashi ainihin bayana ta tsinka. To mutum yana fitowa da kansa, kuma yana fitowa da duk waɗanda kaman ƴaƴansa ƙanana, kaman matansa, kaman barorinsa, bayansa da sauransu, duka shi zai fitar musu. Da kuma iyaye wanda suka zama dattijai wanda suke suna da rauni, duka shi ne zai fitar musu wannan zakatul fitr. Wato ainihin kuma ɗa ake bawa, ɗa banda bawa, bawa sai dai a fitar masa, dan mai gidansa shi yake ɗaukar nauyin ci da shi, saboda haka shi ba za a bashi ba, amma za a fitar masa. Saboda hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya rawaita cewar shi bawa ba zakka a cikin baye, amma akwai zakatul fitr za a fitar masa, mai gidansa zai fitar masa. Wannan shine insha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara wa khalifa lafiya, Allah ya dukkan bukatunsa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ƴan uwansa su ma Allah ya dukkan bukatu, mu ma duka Allah ya mana albarka ga dukkan bukatun mu, karɓe ibadun mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wannan shine liman Malam Nazifi Gambo, liman masallacin Kaulaha, wanda ya gabatar da wannan jawabi na zakatul fitri. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah jama'a, wannan zama ya zo ƙarshe, kuma duk abin da za a gaya mana alhamdulillah an gaya mana, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya rage yanzu a je a kamanta aiki abin da aka ji, Da abin da aka gaya wa jama'a. To nan. Ibrahim Yusuf Usman ana neman sa a nan wajen. Alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alkhairi. A yanzu za mu gabatar da Saidi Ali ko Saidi Ali Sheikh Usman Bashir, a jika na Maulanmu Sheikhul Islam. To, alƙali Radiya, sauka lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya biya buƙata.